Na Ramlat. Ina son ka
Why not? Bari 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 je ɗan ji daɗi ɗan yi rawa. Rawa daɗi. Da mamaki matuƙa tashi ɗaya na jikin kiyan da suna wai masoyina. Kuma gashi ni ban taɓa ganin ki ba, shine abin ya bani mamaki.
Na san abin da zai baka mamaki kenan, saboda abin da ni ba duk mace za ta iya irin shi ba. Ina so in tabbatar maka abin da na faɗa shi nake nufi har cikin zuciyata.
Yanzu ke kina nufin cewa kina so na kenan?
Sai dai kuma in ban maka ba, na iya haɗiye maita.
Ah, no, haba. Ki daina wannan magana. Ai bari ki ji, babu wani ɗa namiji da in ya kai kai kin gane da zai ganki ce baki ba. Idan ko har ya buɗe baki ya ce baki ba, to in an kira shi da suna babban makaraci, ba a ƙarya ba.
Kana nufin yanzu na samu amincewa kenan?
Ah, sosai sosai mana. Ai ina gani ma dare ya kamata mu san na yiwuwa ko mu shiga mu.
To ba matsala. Ni zan wuce gida, idan na je zan kira ka sai in san yadda za a yi mu fara haɗuwa.
Da nake tunani za mu fita tare mu je mu da mu kwana tare.
Kar ka damu, tun na samu amincewar ka wannan ba matsala ba ce. Ai yau da gobe a wajen Allah kamar duk ɗaya ne ko?
Yes, haka ne. Ba wani problem. Yawwa, to. To shikenan, we see tomorrow. Don't forget to call me, go. Ka. Ka. Ka ga wani tsuntsu daga sama gashashe. Gaskiya yariyar nan ta yi kyau. Come on.
Na yanke hukuncin korarku daga wannan gari. Saboda zamanku tare da mu ba zai bari ne muku adalci ba.
Gaskiya ne wannan.
Ranka shi daɗe, a yi mana ahuwa, wallahi ba mu yi niyyar saɓa maka ba, Allah shi ne shaida.
To ko ki kuka ma ko ki shiru ba zai tada hukuncin da aka yi don ku bar garin nan ba. Hukuncin na an same shi ne daga mutanen gari. Don haka dole ne ku bar garin nan.
In ka daɗe, a taimaka mana. Muna da buƙatan zama tare da ku. Ko da ba komai, kai mutum ne mai adalci, mutum ne mai tausayin talakawanka.
Ƙwarai kuwa.
Idan muka bar wannan garin, ba mu san inda muka nufa.
Sama za ku hau. Ka ji ko? Ku hau saman ka ga dama. Ko baka ji ba? Dole ne ku bar garin nan saboda in aka bar ku a garin nan aka zira muku ido ba a san iya bala'in da za ku jawo a garin nan ba wannan dan idanun naka.
Bari in gaya mu. Kai in baka sani ba, mahaifiyarka ta sani.
Ƙwarai.
Kun zo garin nan ne ba tare da komai ba. Kun baro garinku can garin Turmai saboda wani mai hali da ya ƙwace muku
Allah ƙara maka lafiya.
gurin zama da ɗan abin da kuke noma. Kuka zo nan na taimaka muku da wurin zama da abin da kuke ɗan nomawa. To saboda haka ina tabbatar maka da ba za ku bar garin nan ne ba tare da kun ɗau komai.
Lokacin da za mu ɓata a nan, yi maza ka tashi, kada su zo su tasa ƙeyar mu.
Duk da dai cewa ba ni da maganin damuwa ta a yanzu, amma sai ina ganin kamar akwai abin da ya kamata in yi a garin nan kafin mu tafi.
Kamar me kenan?
Ya kamata mu yi sallama da Firdausi, dan na tabbata har yanzu tana da buƙatar haka daga gare ni.
Idan ka zaƙe yayi yawa, za ka fi kowa koka abin da hakan zai haifar gare ka. Saboda ba sai na gaya maka ba, ka san ba wanda yake sha'awar mu a cikin wannan gari. Muddin muka ce za mu yi abin da ba shine masu gari suka buƙata ba, to ina tabbatar maka ba lallai ne mu fita da kafafunmu ba. Saboda Allah kaɗai ya san irin cin mutuncin da za su yi mana.
To yanzu Umma, ina muka nufa kenan daga nan?
Duk inda Allah ya kai mu.
Mun Baro ƙauye ga mu mun shigo birni. To yanzu ina za mu nufa daga nan gurin?
Duk inda Allah ya nufa nan za mu je.
Ina muka san.
Yaya, na tsaya na taimaki wani bawan Allah ne da mota ya kaɗa mahaifiyarsa.
Shikenan, don wannan sai ki ɓata lokaci baki dawo gida da wuri ba?
Taimaka masa ne. Aka tsaya aka mata sutura. Saboda mai motan da ya buge ta ko tsayawa bai ba. Bayan an mata sallah, sai na tambaye shi inda 'yan uwan suke. Sai ya ce min ai bashi da kowa. Shine na bashi masauki a gidan baƙin ki kafin ya samu abin yi.
Na yaba miki da ƙoƙarin da kika yi na taimako. Amma fa ke fa kin sani kawo mutum ki aje a cikin gidan nan kuskure ne. Saboda kin fi kowa sanin dan me yasa na tanadi wannan gidan.
Kar ki damu yaya, in dai don wannan ne. In lokacin amfanin gidan ya zo, na san yadda zan yi dubara ya ba mu iska mu aikata aikinmu. Daina kira na ba.
Amma dai baki ɗauka ba dai ko?
Ai baki ce in ɗauka ba.
Yawwa, ki ƙyale shi. Har sai ran da na buƙaci yin haka sannan ki. In Allah yadda, yanda iyayen Firdausi suka ɗanɗana baƙin cikinsa, to daga shi har iyayensa wallahi sai sun ɗanɗana su ma.
Na kira ka ne domin in sanar da kai irin hukuncin da na yanke a matsayinka na aminin mijina.
Hinde, wani abun ne ya kuma kasancewa?
Abubuwa da dama sun faru wanda dalilin haka ne ya sa dole mu bar garin nan ba tare da kowa ya sani ba.
Subhanallahi. Kar ki bari zuciyarki ta saƙa miki haka.
Akwai wani sirri da na ɓoye ban sanar da kai ba.
Wane irin sirri kenan?
Kafin rasuwar malam, mun gano cewa Firdausi tana ɗauke da ciki. Kuma muka ci gaba da zama a garin nan har zuwa lokacin da ido zai gane haka. Allah kaɗai ya san irin halin da za mu shiga. Yanzu ma yaya, babu izini Firdausi ta fita. Har ta fita ba za ta dawo gidan nan ba, sai tare da kuka.
Haƙiƙa lalle wannan al'amari ya kai ya kawo. Yanzu ina Firdausin take? Me ya faru? Me ya faru kike ta kuka?
Biyu suka suna ta tsokana ta.
Su waye?
Wasu ne suna waje.
Shagare walle ta yau dai muka je jira muke mu gani. Ko ma me ne mun riga da mun
Inna wuro? Kande? Gamandi? Ku ne dama?
Ai a gida aka ce da mu duk wacce mutuncin ta zube a waje ba ta da maraba da dandali. Da kowa ya ganta zai kirkiri wakan da zai mata saboda mutuncin ta ya zube.
Ni ma kuwa haka aka gaya mini a gida.
Saboda haka ne duk lokacin da ta fito muke yi mata waƙa. Yanzu ko saurayi ma bata da shi.
Lalle yanzu iyayen naku ne suka shaida muku haka? Lalle jahilci ya samu gindin zama a garin nan.
Abun kunya ta yi.
Shine aka ce ku ba ku yi ta ku bi ta kuna mata haka.
Ai yanzu muka fara.
Bari mu rera maka ma ka ji.
A'a, ba sai ku rera min ba, ku yi haƙuri dai in ta fita ku haɗu a gaba ku rera mata.
Aiye, wata ta yi abun kunya.
Ikon Allah. Lallai.
Wato tun da garin Allah ya waye nake ta Allah Allah in taho domin in ganki. Wani irin mafarki ne da ya ɗaga min hankali matuƙa.
Mafarki kuma? Kai kullum a cikin mafarke mafarke kake? Yau kuma me ka gani?
Mafarkin ni da ke na yi. Mun kasance a wani guri mu biyu kacal daga ni sai ke. Gurin kuma yana ɗauke da wasu irin furanni koraye shar, gurin ya yi kyau gwanin ban sha'awa. Muna cikin zance da ni da ke kawai sai wani irin yanayi ya soma bayyana. Wani irin duhu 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 haka. Kafin in ɗauki wani mataki duhun ya mamaye ko'ina. Sai na ji kuma kin yi wani irin ƙara kamar wacce wani abu ya haɗe ta. Daga baya kuma sai duhun ya yaye, yana yayewa kuma sai na neme ki na rasa. To tun daga nan fa hankali na tashi da na farka a baccin ba sake koma ba.
Mafarki ne, kai kanka ka riga ka san cewa mafarki ba gaskiya ba ne ba.
Wannan mafarkin ya bambanta da sauran mafarke-mafarke da nake yi. Domin ban taɓa ganin abin da ya ɗaga min hankali kamar wannan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ke faruwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai Salama, mai aikuwa ta auku.
Kamar yaya?
Duk irin shawarin da na bata na nuna mata muhimmancin zama a nan tare da mu, sai da ta aiwatar da ƙudurinta. Ta aiwatar.
Kamar yaya, Malam Shitu? Kana nufin ta bar gari kamar yadda ta gaya maka?
Ai Salama ta ma tafi da yatta. Ta tafi da yatta, Salama.
Kai jama'a, wannan al'amari ya ta'azzara. Saboda Allah fa, wannan abu da me ya kama? Saboda Allah fa. Me yasa inda ta yi haka? Bata kyauta ba. Ai haka bata yi adalci ba. To ka jira ha mai gari ya fito domin ya tabbatar da kansa. Ka ji ko? Ya ji ya kunnensa ya fi. Ka jira ha mai gari ya fito. Saboda Allah fa, ka duba wannan lamari.
Daga kin isa ki kira wayarsa, ki tabbata kin sanar mishi da cewa kin riga kin iso, shi kawai kike jira. Idan ya fito sai ki kamar yadda na faɗa miki.
Yaya za a yi na sanar da su lokacin da za su shigo?
Kin ji irin tsiyar asman, musamman a irin wannan lokaci da weather ta canza. Koyaushe sai dai in kasance tare da inhaler.
Allah ya yi maka ita.
Afkayya.
Inspector,
Barista.
sai ka sanar da ita yadda za a yi. Ita kuma a daidai lokacin za ta sanar da ku lokacin shigowar ku yayi.
Za mu kasance da yarana a gidan. Da zarar ya gama ɗaure ki, sai ki rintuma ihu a daidai wannan lokacin mu kuma za mu shigo.
To kin ji yadda za a yi.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin amin. Amin.
Mati nake gani ko dai idanuna ne?
Ni ne baba.
Kai ko wani tsautsayi zai kawo ka ga halaka haka? Ka ko san da cewa in mai gari ya samu labari ka shigo garin nan, babu abin da zai hana shi tsire ka.
Dama saboda gudun hakan ne yasa na shigo fuska na a lulluɓe na ɓadda kamanni domin kada kowa ya gani ya gane ni ne.
Duk da haka ban baka shawarin ka ɓata lokaci a nan ba. Ka gaggauta faɗa min abin da ya kawo ka, ka fice daga nan.
Dama na taho ne domin sanar da ku rasuwar mahaifiyata.
Allahu Akbar. Maimunatu ta rasu.
Allah ya mata rasuwa tun a ranar da muka bar garin nan ta rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ji kan Maimunatu.
Amin amin. Dama dalilin hakan ne yasa na taho na zo gidan su Firdausi domin in sanar da su rasuwar tata. Shi ne kuma na ji iske gidan babu kowa a cikin gidan. Har na yi tunanin ko ƙaura suka yi suka bar gidan suka koma wani gida.
Ai Hinde ta gudu mati. Hinde ta tafi da Firdausi.
Saboda me?
Ai tun da ta fahimci cewa Firdausi ta samu juna biyu a sakamakon abin da ya faru, ta yanke shawarin barin gari. Ni ma babu yadda ban yi da ita ba, ta yi haƙuri ta zauna, amma sai da ta tafi.
Juna biyu fa kace?
Juna biyu kuwa.
Babu kuma wanda ya ji ɗuriyarsu.
Ai har yanzu babu wanda ya ji labarinsu.
Amma dai gaskiya kin wahalar da ni. Ni har na fi da rai ma akan zan ƙara ganin ki.
To ba gashi wahalar da kai ba yanzu zaka biya buƙatar ka?
Gaskiya.
Amma kai da me kake nufi? Za ka same ni ba tare da ka sha wahala ba. To dai yanzu na ji, ni ce mai masaukin baki, sai abin da na umarce ka da yi za ka yi. Ka dube ni fa ka gani. Na haka tashi mu je, biyo ni.
Ciki.
Abin da nake so da kai shi ne, akwai igiya a cikin wannan ɗaki. Ka ɗauka ka ɗaure ni yanzu da shi.
Okay.
Ko kina tunanin Inspector Garba zai shigo ne ya cece ki ne kamar yadda kuka shirya da shi?
Da ba su fi ƙarfin in turo kamar kyautar sun bari a wulaƙanta ba.
Kai, wa ya faɗa maka inda nake? Me ya faru?
Ka san wata yarinya Ramla?
Eh, na santa.
To kamar
Sanar da ni tarkon da kuka shirya mu. Kuma ke ma sanin kanki ne yanzu tarkon ku ya riga ya ɓare. Ba ku kama komai ba, kuma biyan buƙata. Kuma wanda ya isa ya hana ni.
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri, ni ba 'yan iska bace.
In yi haƙuri. Ai bari in gaya miki.
Mati, dan Allah ka taimake ni. Ba shi da niyan komai a kaina iyaka ya keta mutunci na. Dan Allah ka taimake ni. Mati!
Wai me kike shirin yi? Ba ka tsoron Allah ne?
Ina ruwan kai? Me naka a ciki? Oki haɗa kai kenan. To abin da nake so da kai ka tattara ina ka ina ka bar nan wurin in ba kana so ka dama kanka masifa da bala'i ba.
Kun kai kuskuren matsuwa kusa da ni. Dan dai ba so kace ka rasa rayuwarka ba. Ba. Ya mutu. Ya mutu. Wallahi ban yi niyyar kashe shi ba. Ban yi niyyar kashe shi wallahi, niyya ta shi ne in kare miki mutuncinki. Kada ke ma abin da ya faru da Firdausi ke ma ya faru da ki. Amma ban yi niyyar kashe shi ba wallahi.
Kada wannan abin ya zama tashin hankalinka. Zan taimake ka kamar yadda ka taimake ni ka ceci rayuwata akan mugun nufinsa a kaina.
Ta yaya ki karkare a cikin wannan halin da nake ciki? Mutanen da ba su da gaskiya ma suna cin shari'a balantana da gaskiyarsu.
Ka jira ni ina zuwa. Zan kawo duk wani dalilai wanda zan sa in wanke ka daga zuwa gidan yari.
Yanzu shi kenan. Za ka rayuwa ta za ta kare kenan a gidan kurkuku.
Shimfiɗan fuskanki na ƙoƙarin sanar da ni cewa akwai matsala. Ki gaya mun menene ya sanyaya miki jikin haka?
Sunusi ya zo. Na yi duk abin da kika umarce ni in yi da shi. Amma lokacin da nake sanar da su su shigo, a lokacin ya min dariya. Yake ce min, Inspector Garba ya warware mishi duk wani kulli da muka yi.
Kina nufin ya samu nasarar sanin kiyama ce?
Sa'ar kawai da ni kenan. Allah ya kare ni daga mugun nufinsa da taimakon mutumin da na bawa wurin kwana a gidan.
Na gode wa Allah da ban yi sanadin gurguncewar rayuwarki ba.
Akwai matsala.
Kamar ya matsala. Wani irin matsala?
Sunusi ya mutu.
Ya mutu? A garin ya?
A ƙoƙarin ceto ni daga halin da nake shiga. Kuskure ya faru. Bindigar da Sunusi ya zo da ita ta koma hannun mutumin da ke niyan kare ni daga mugun manufansa. Shi kuma bai iya riƙe bindiga ba. Daga nan shine harshashi ya fito sakamakon rawa da ya da hannunsa.
To yanzu ina ga wata?
Tana cikin gidan.
Na shiga uku. Wayo Allah, ina makulli, ina makulli. Ina makullin mota.
Ganin fuskanki a wannan lokacin ya tabbatar min da cewa lallai tarko na faɗa ba tare da na sani ba. Amma me yasa za ki saka min da irin wannan abu ba tare da na miki laifin wani abu ba? Laifin me na miki?
Bakar fuska.
Zuci bakin kaya ba a ganin sai shan ba. Me yasa ka zo lokacin da ba a buƙatar ka?
Ke kike ganin na zauna a lokacin da ba shi da amfani. Amma ni aure na yanzu ne ma ne zuwan da na yi dan amfana da shi. Saboda kowane mutum a ƙasar nan yana amfani da matsayinsa ne yake gina kansa. Kuma ni ma wannan ita ce hanyata. Ko ku kanku da ba ku san cewa ina tare da sharri ba, ba za ku taɓa ba tunanin ba ni aiki ba.
Ban taɓa ganin mutum macuci kamar ka. Ka faɗi buƙatar ka duka. Ko nawa ne wannan magana ya zama sirri tsakanin da kai.
Ba ki da wannan kuɗin. Saboda na tabbata Alhaji Muntazu zai bani sama da abin da ke mallaka a duniya.
Kun sanadiyar faɗawa ta cikin masifa. Ina mai tabbatar muku da cewa wannan abin da kuka aikata a gare ni, idan alheri ne za ku gani a ƙwaryan tuwon, idan kuma sharri ne, ina mai tabbatar muku da ba za ku taɓa gamawa da duniya lafiya ba. Sai Allah ya min sakayya akan wannan abin da kuka yi.
Abin da ya rage za mu tafi da ke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine mafi girma abin da nake ji mana tsoro tun a baya. Yanzu ina ranar gatan da ka nuna mishi.
Hajiya, haƙuri za ku yi da abin da Allah ya ƙaddara ku.
Yaushe ka san Allah da har za ka min nuni da shi? Ai kai kan kamata idan ana maganar tawakkali kai shiru da bakinka. Saboda da ka san Allah da ba za ka mai da hanyar shari a matsayin abincinka ba.
Hajiya, haƙuri za ku yi, musamman saboda yanayin halin juyayi da kuke ciki. Yaro Allah ya riga ya ƙari kwanansa. Mafi alherin abin da ya kamata ku masa a yanzu shine addu'a.
Inspector,
Ya ci.
Yaron da ya aikata wannan mummunan aiki yana hannunku a tsare.
Ƙwarai muna gudanar da bincike a kansa.
Za ku iya bani shi?
Ba zai yiwu ba. Saboda wannan shine mafi girman laifi a irin tsarin aikinmu. Ba zai taɓa yiwuwa ya fita daga hannun mahukunta ba.
Ko da za a ba ku jakkunan kuɗi.
To, Alhaji ba abin da kuɗi baya yi.
Gaya min farashinka. Nawa za ka karɓa? Nawa za a baka?
Blank check za ku bani. Zan faɗa muku yadda za a yi.
Blank check. Blank check. Blank check. Barista.
Alhaji.
Blank check.
Ban yi tsammanin.
Sannu. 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 Barin ɗan ƙarasa sanwa sai ki samu ki ɗan ci. Sannu. Sannu da zuwa.
Na sannu ya sannu.
Sannu.
Hinde?
Na.
Ya kamata ki dinga barin yarinyar nan tana huta.
Babu komai malam.
Tunda tana da buƙatar samun hutu, ya kamata a barta ta huta. Kuma kin ga da yanzu a raina kamar za ku ga na gaji da ku ne. Amma da yana da kyau ku koma gunda a dinga samun kula. Zai fi ai.
Malam, wannan halin da muke ciki ni'ima ce akan mu koma inda kake tunanin mun baro.
To ni ina ganin ku koma kusa da inda za ku dinga samun kula, ina ga yafi.
Malam, babu inda ba Allah. Allah yana tare da mu.
Gaskiya ne. Allah ya wuce mana gaba, Allah ba ta lafiya, Allah ya sauke ta lafiya.
Amin. Allah ya saka maka kai kuma da.
Ba ta lafiya.